Masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin, barkamu da wannan lokaci. Shirin Siyasar Mu aiki da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Suna na Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin, inda yau shirin ya karɓi bako na musamman wanda matashi ne kuma matashin dan siyasa dan gwagwarmaya wanda yake shugaban matasa na jam'iyyar ADC daga jihar Kebbi, wato Comrade ko kuma ka ce Honorable Al-Amin a Muhammad. Barka da shigowa.
Barka ka dai, Abdul.
To alhamdulillahi, bari mu fara yaye kallabe shirin da batun maganar siyasa da a yanzu ita hukumar zaɓe ake zaman dakonta daga nan zuwa ranar 19 ga wata domin sahalewa jam'iyyu su fara yaƙin neman zaɓe kamar yadda ta tsara. Shin yaya gamsuwarku da shirye-shiryen ita hukumar zaɓe har da batun maganar ɗaura sunaye a 'yan takarkari a shafinta na wato portal ɗinsu?
Alhamdulillahi, alhamdulillah. Da yake ita hukuma INEC tana da jadawali wanda yake daidai da tsarin da dokar Electoral Act, dokar zaɓe ta ba da, kuma wanda wannan timetable ɗin shine ake bi wajen yin wa'annan abubuwan. Muna nan muna sa idanu muga menene za a kauce a sa son rai ko kuma a sa abin da zai iya ba wani ɓangare dama fiye da wani. Amma dai so far kusan abubuwan da ake muna bi, kuma ba mu barin lokaci ya ƙure mana, musamman ita a jam'iyyar ADC wajen sa dukkan document na 'yan takarkari, saboda ya zama da duk 'yan takarkarinmu sun tsallake kowane screening da zai tabbatar da su a cikin ballot papers lokacin zaɓe.
Shin baka ganin rarrabuwar kan jam'iyyun adawa da suka watse? Mu fara mu kalli jam'iyyar a ita mai mulki, tana da ƙarfi gaske, tana da sanatoci da 'yan majalisu da gwamnoni ta ko ta ina dai ta yi kaka gida. Sannan kuma jam'iyyun adawa irin jam'iyyar ku ta ADC, wani ɗan takarar ku Alhaji Atiku Abubakar tare da mataimakin Rotimi Amaechi, akwai irin su a NDC Kwankwaso da Peter Obi, sannan kuma ga SDP irin su Adewale Adebayo a ɓangaren. Shin baka ganin rashin dunkulewan waɗannan jam'iyyun adawa a guri guda zai iya ba jam'iyya mai mulki dama ta ci gaba da kasancewa kan karagar mulki?
E, tabbas wannan rarrabuwan kanun jam'iyyun adawa wani abu ne da ba mu da ke cikin fagen siyasa ba, al'ummar Najeriya ma wanda ke son a kawo canji daga wannan gurɓataccen shugabancin na wannan jam'iyyar ba za su ji daɗi ba, kuma ba su kan jin daɗi akan wannan. Amma shirye-shirye na nan na kankama, kuma labarin da nake samu ma akwai haɗaka na G100 na ƙungiyoyin adawa, jam'iyyun adawa misali a Najeriya, waɗanda suke shirin haɗuwa su ga yiwuwar dunkulewa waje guda su mara wa ɗan takara guda ɗaya baya. Abubuwa sun yi ta faruwa na wannan rarrabuwan saboda ita gwamnati ta riga ta tsorata da irin mutanen da suka fito aka yi coalition, aka yi haɗaka tare da su. So kuma siyasa ce. Kwanakin baya shugaban ƙasa ke cewa komai aka yi a siyasa daidai ne, wanda muna tunanin wasu abubuwan ma ra'ayi ne ake sawa ta cikin gida, ana son a rarraba kanun shugabannin nan namu saboda kasu ceto talakawa daga ƙangin rashin tsaro da talauci da ke addabanmu. Amma da addu'an mu da addu'ar talakawa da shirye-shiryen da muke da yadda Allah, kafin zaɓe wani abu ko wani al'amari zai faru wanda zai sake dunkule wa'annan shugabannin waje guda, kuma da izinin Allah da goyon bayan talakawan Najeriya wannan gwamnatin ta APC za a kaudata.
Akwai zarge-zargen da yake nuna cewar jam'iyya mai mulki tana amfani da karfinta wajen murkushe 'yan adawa. Shin kana da wannan ra'ayi?
E, ƙwarai da gaske. Ba ma ni ba, duk ɗan Najeriya na da wannan tunani. A lokacin da 'yan Najeriya ke neman ita hukumar zaɓe ta yi adalci ko in ta yi wani kuskure, amma sai ka ga mai magana da yawun gwamnati ko mai magana da yawun shugaban ƙasa suna cikin na farko-farkon kariyar wannan hukumar zaɓen. Ai ana nuna maka cewa akwai wani abu ko akwai wata minakisa a ƙasa. Kiran da za mu shine ita hukumar zaɓe ta sani hukuma ba ta jam'iyyar APC ba ce, kuma hukumar zaɓe ba ta administration ɗin shugaban ƙasa Bola Tinubu ba ce. Hukumar zaɓe hukuma ce da ke da alhakin talakawan Najeriya, kuma da ba za su suke rawa. Don haka su sani ba wani mutum ɗaya ko ta jam'iyya ɗaya ba ce suke yi ma aiki, suna yi ma al'umman Najeriya aiki ne, kuma mandate ɗinsu sun same shi ne daga constitution ɗin Najeriya, wanda constitution ɗin Najeriya an yi shi ne saboda citizens ko kuma 'yan ƙasa 'yan Najeriya, ba mutum guda ba ne ake ma aiki. Don haka duniya na kallon su, Al'umma na kallon su, musamman a wannan zaɓen da ke gabato mu na Osun da za a yi. Wannan zai nuna cewa da duniya ɗin da mu ɗin da al'ummar Najeriya za su yadda su kwanta idanunsu rufe da rawar da ita INEC ɗin za ta iya takawa.
Na'am. Mu leƙa mu wanki kafa zuwa jihar ka ta Kebbi. Zuwa yanzu Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, in ban manta ba, a cikin wannan satin da muke cikin wannan makon, an jiyo ya yi wasu maganganu a wajen wani taro wadda har ya yi magana akan ɗan takarar ku na cewar ana ga yana wataƙila yana tambayan ko dubban mutane suke gabansa cewar me cika Abubakar Malami ya yi a lokacin da yake kan madafan iko, sannan kuma yana tunanin cewar wataƙila Abubakar Malami bai taimaki 'yan jihar Kebbi, ma'ana wajen ɗaga su, ko yana nufin ba da kuɗi ne, domin na ga kama a cikin da ake a cikin rubutun ana maganar cewar ma baya iya, bai zai iya ba wani kuɗi naira miliyan 1 ba, har ma gwamna yana gayyata akan su zo su ko miliyan 10 zai iya ba su. Ban san ko ka bibiyi wannan turka-turka ba.
Waton Malam Abdul, wannan magana a matsayina na ɗa ga mai girma gwamna, magana ce wadda ba za ta yi kowane ɗa daɗi ba.
Me yasa ka faɗi haka?
Saboda su shugabanni ko kuma su iyaye wasu madubi ne ga 'ya'ya da kuma magoya baya. A ranar da zan ba da misali, a ranar da ka ja hannun ɗanka kuka shiga wani gida, sai kai wani ɗan dabaru ka ɗauki abu, yana kallon ka. A ran da ya ga kama ƙawarka ko wani abokinka wata maganar da yake sanin cewa maganar nan ba ta gaskiya ba ce, daga ranar nan ya shiga kokonto a kanka. Gobe idan ka ci yayi abu ka ce mishi kaza bai da kyau, zai zauna ya ta tunanin cewa anya ma gaskiya ka gaya mishi. So shugabanni, iyaye, jagorori ne waɗanda ya kamata a ce suna yin jagorancin da 'yan baya za su kwaikwaya. Amma a duk lokacin da kai magana yau ka ce A, gobe ka zo ka ce B, ɗiyanka da ka haifa suna kallon ka, al'ummar da kake jagoranta fa suna kallon ka, suna ganin maganganunka na cin karo da juna.
Tufka da warwara kake so ka ce?
Kwarai da gaske. So wane irin koyi ne kake koyarwa mutanen da ke bin ka baya? A shekaran jiya maganar da uba mai girma gwamna ya yi magana ce ta, ba zan so in yi amfani da kalmar cewa muna Allah wadda da ita ba, amma magana ce wadda bai ko kamata a ce an yi ta ba ga kowane ɗan adam, balle ma gwamna wanda ke da daraja mai kima. Ya sani a duk lokacin da ya magana fa ba yana magana ba ne ba a karan kanshi, yana magana ne da yawun kujerar gwamnati. 'Yan shekaru kaɗan baya mai girma gwamna ya hau saman mambari gaban dubban al'ummar jihar Kebbi ya ce tun da ake ministoci a jihar Kebbi ba a taɓa ministan da ya taimaki al'ummar jihar Kebbi ba. Har yake cewa, ba don ina ganin Abubakar Malami ba nan a zaune nake faɗa, yake cewa ba a taɓa minista ba a faɗin tarihin jihar Kebbi wanda ya taimaki al'ummar jihar Kebbi, wanda ya kama jihar Kebbi ci gaba. Amma kuma saboda bambancin ra'ayi, jiya ko shekaran jiya sai ka dawo ka ce ba a taɓa ba. To wace magana ya kamata a ce al'ummar jihar Kebbi sun ɗauka sun yarda da ita? Wace magana ya kamata a ce mu 'ya'ya na mai girma gwamna mun ɗauki wannan magana mun yarda da ita? Mu da ka ja mu ka kai mu har falon mai girma gwamna, ka ce wane abokinka ne, wane amininka ne, wane ma mai gidanka ne, kuma ya yi ma kaza, ya yi ma al'ummar jihar Kebbi kaza, ya taimaki kaza, ya taimaki kaza. Kuma shekaran jiya sai mu zo mu ji wata magana da ke warware waccan da kai. To wancan lokacin da kai ba bindiga aka sama a kai ba, balle a ce barazana aka yi maka. Har kake bugun gaba cewa kai malamin makaranta ne, duk maganar da kai kana yin ta direct ba kwana. Kuma shekaran jiya sai ka zo kai maganar da ta warware waccan. To mu wace magana yanzu ya kamata a ce mun ɗauka, wace magana ya kamata a ce mun aji? Idan waɗannan abubuwan biyu sun faru, jibi in yi magana ta uku, kana tunanin za mu sake kallon maganar da ya? Ba ɗan jihar Kebbi ba, duk wanda ke Najeriya ya yarda cewa Abubakar Malami ya taimaki al'ummar jihar Kebbi. Sannan har yanzu mun gode wa Allah, duk sukar da ake yi akan Abubakar Malami, ba ka suka shi cewa bai iya jagoranta al'umma kuma ko bai da kwalitin da yake iya zama gwamnan jihar Kebbi. Idan ba jarabawa ba ga matakin da Abubakar Malami ya hau, ai ba maganar gwamnan jihar Kebbi muke ba. Ban mantawa gwamna, tsohon gwamna Atiku Bagudu yake cewa Abubakar Malami kujerar shugaban ƙasa ko mataimaki ya kamata a ce mun tunkuɗa shi, amma saboda muna son mun janyo Abubakar Malami ya dawo ya ceci jihar Kebbi daga cikin wanga kangi da aka sanya ta, muka kire shi ya dawo ya taimake mu, ya cece mu. Idan kana son ka kalli Abubakar Malami, ko mai girma gwamna ya magana cewa shekara 8 da suka gabata mai Abubakar Malami ya ai ba za a goranta ma Abubakar Malami aiki a jihar Kebbi ba dan bai zama gwamnan jihar Kebbi ba. Idan za ka yi assessing Abubakar Malami a babi na adalci, a zamanka kuma na shugaba inda mutane ke jin muryarka, a shekara 8 da suka gabata lokacin da Abubakar Malami na cikin gwamnati, za ka yi rating ɗin shi ne a performance ɗin shi da ya a Ministry of Justice lokacin da yana Attorney General. Keɓance duk wani abin da ya dawo ya a jihar Kebbi ra'ayi ne, ganin dama ne, amma ba don akwai haƙƙi wanda ya rataya akan shi ba daga al'ummar jihar Kebbi cewa sai ya gyara musu makaranta, sai ya gyara musu asibiti, sai ya gina musu godubbai. Amma me ya yi a lokacin da yana minista? Mun san ci gaban da ya kawo, al'umma sun san ci gaban da ya kawo. Kakkamanta judgment, sound legal opinion ko shawarwarin da ofis ɗin shi ke iya ba gwamnati, ita ta kawo abubuwa da dama, musamman lokacin da aka ya sa aka je kotu aka yadda da cewa mutanen na 'yan bindiga daɗi 'yan ta'adda ne, da 'yan Boko Haram da 'yan IPOB. Har kotu ta yadda da wannan hujjojin da ya ba da, kuma aka yi proscribing ɗinsu a zaman ƙungiyoyin 'yan ta'adda, wanda ya ba ƙasashen duniya masu sai da makaman yaƙi damar cewa tabbas Najeriya tana cikin halin kakanikai akan rashin tsaro, ta yadda cewa a dinga saida musu makaman yaƙin da za a yi amfani da su wajen kau da waɗannan 'yan ta'addan. Ko da gwamnatin da Abubakar Malami yake cikinta ta hau Najeriya, local government da dama a Maiduguri suna ƙarƙashin Boko Haram, amma ba su sauka ba sai da kowace local government ta koma bisa ikon gwamnati. Abu na gaba, menene abubuwan da Abubakar Malami ya kawo? Akwai fa case ɗin da ka sani kai ɗan jarida na case ɗin P&ID waɗanda aka sa ma Najeriya wani
lamba
kuɗi da cewa sai ta biya, wanda inda kuɗin na an cire su daga asusun Najeriya da yanzu ba wannan maganan muke ba. Amma Abubakar Malami ya jajirce, ya kawo hujjoji, aka soke wannan shari'a, har aka awarding ɗinmu ma penalty na a ƙara bamu wani abu. Akwai case ɗin Interocean, wani kamfani na mai, wanda shi ma Abubakar Malami ya ci nasarar shari'an nan da aka yi. Akwai cases da dama irin su cases ɗin James Ibori waɗanda aka dawo da kuɗaɗen suna, irin cases da aka, irin taimakon da ya wajen decongestion ɗin prisons, a rage cunkoson prison, irin taimakon da ya kawo wajen a yi zaman kotun tafi da gidanka lokacin da ana coronavirus, aka sa facility ɗin da ba dole sai an kawo mutum kotu ba ma, ana iya yanke mai shari'a, abubuwa da dama. So akan waɗannan abubuwan ya kamata a ce duk wanda zai iya kalubalanta Abubakar Malami ya koma cikin shekara 8 ya ce ga abin da yake kalubalanta Abubakar Malami cewa bai cancanta ba saboda lokacin da yake Attorney General bai yi komai ba, ko kuma ya diba a asusun Ministry of Justice kwandala na Abubakar Malami ya ɗauka na mutane. Amma abin Allah waddai ne, mai girma gwamna, kai da ka yadda cewa Malami ya yi kaza, har kana tambaya cewa me aka cikin shekara 8, wani da ke kusa sai ya ce ai otal ɗaya ya gina. Ana tunanin kamar otal ɗin da Abubakar Malami ya gina a Kebbi kamar kasawa ce. Wanda ya taimaki economy ɗin jihar ka, wanda da in kai baƙi baka da inda zaka aje su a duk faɗin jihar Kebbi, kuma da ya samu dukiya ta kasuwanci, ai muna ganin wasu suna ɗaukar dukiyar suna kaiwa ƙasashen Turai. Sai ya yarda cewa jihar Kebbi nan tauta, ya kawo wannan kasuwancin nashi, ya ɗauki 'ya'yan talakawa ya sa su a aiki, ya gina makaranta, aka kawo 'ya'yan talakawa suke karantarwa, 'ya'yan talakawa ke karatu a nan, ya gina gidan shinkafa. Ai duk ya san ya ɗauki kuɗin shi ya kai Dubai, inda ya san yana ma iya cin riba, baka ko san yana da wannan dukiyar ba.
Kwarai da gaske.
Amma akwai shugabannin da plaza suka siya cikin shekara ɗayan su ta hawa mulki, idan ma ba ɗan jam'iyyar su kake ba, ko haya ba a baka a wannan plaza ɗin. Akwai waɗanda har yau duk ka da Abubakar Malami, Baka cewa Abubakar Malami yana da gida a ƙasar waje. Akwai waɗanda cikin ƙanƙanin lokacin da suka hau mulki muka ga suna siyan kadarori, suna siyan gidaje a ƙasashen waje. Duk waɗannan abubuwan mun sani, kuma lokaci zai da za mu zo mu fara kiran suna kuma muna nuna wa mutane. Kakka manta, wannan da ya rasu ka sai gidan shi, ai lokacin da yana bisa ganiyar shi ta mulki kai baka ko iya kaiwa gare shi, amma yau ya zan babu. To wannan wata ishara ce kasancewa kujerar mulki kujerar aski ce. Amma a babi na Abubakar Malami da taimakon da Abubakar Malami ya kawo keɓance, in a jihar Kebbi ne, muna da tarin jukkunan da al'umma ka iya cewa ga abin da Abubakar Malami ya kawo. Na ɗaya, taimako ma matasa waɗanda suka yi karatu wajen biɗan musu ayyukan yi a ma'aikatun da wani da bai ko jin sunayensu, fiye da mutum 300,000.
A tsawon lokacin da ya
Kwarai da gaske. Kuma cikin waɗannan waɗanda ke suka cewa mai Abubakar Malami ya, kar su manta a farkon takardun 'ya'yansu da suka kai ofishin Abubakar Malami cewa a biɗan musu aiki. Sun sani, mun sani, kuma sun san dalilin da ya sa ma wasu daga cikin 'ya'yan nasu suka kasa samun aiki, ba don ba a iya biɗan musu alfarmar samun aikin ba,
sai don kwazon su bai kai ba.
Kwazon su bai ko kai ma'aikatun da ake son a neman musu ba, suna yi aiki da wayannan. Sannan ka kalli manyan mutanen da aka biɗan ma hanyar ayyuka manya, executive appointment, EFCC, NFIU, Federal Mortgage Bank, Rima Basin, INEC, ga sunan bila adadin, wayanda kuma rabin su wayanda ke zagaye da gwamna a yau sun ci gajiya Abubakar Malami. Ai wani wa'azi ne da mai girma gwamna ya kamata a ce ya zauna ya kalla. Idan a shekara 8 waɗanda ke zagaye da shi yanzu suna can zagaye da Abubakar Malami, yau Abubakar Malami bai saman ministan shari'a, su zagaye su dawo bayan ka suna zagin Abubakar Malami, ka sani cewa ran da ka sauka kujerarka, kai ko awa guda ba su baka. Amma muna son a ɗora mu a bisa babin Abubakar Malami ya kai ya zama gwamna bi ko bai kai ba. Yana da ilimin addini, yana da na zamani, yana da na shugabanci. Keɓance a waɗanda ke biɗar kujerar gwamna yanzu, ba mu yadda cewa akwai wanda ya fi Abubakar Malami ba waɗannan ilimin muka. Sannan responsibility ne na gwamna, na shugaba, cewa alhakin da aka ɗora ma kai rantsuwa rataye da Alƙur'ani cewa za ka kawo gyara a jihar Kebbi, baka da excuse. Yau ba a kallon mu a ce mana in mun ce makaranta ta lalace ko asibiti ya lalace ko muna buƙatar godar banya, a ce mana haka nan na toni iske, musamman maganar da 'yan gwamnati ke yi cewa mun iske jihar Kebbi cikin wani hali. Babu wanda ya iske jihar Kebbi cikin wani hali, an dai sanya jihar Kebbi cikin wani mugun hali. Kuma ina da dalilai.
Menene dalilin ka na faɗin haka?
Duk yanda gwamnatocin da suka lalace baya suka yi, wallahi mun fi son kamar da mu wannan gwamnatin ta baya akan wannan da ake ciki. Saboda a wayancan lokacin gwamnatocin, ma'aikatu, civil service misali, suna shedawa, suna ayyukansu, ba wani ke shiga ɗaki ba yana musu aikinsu. Shi sa yau a jihar Kebbi aka mai da ma'aikatunmu zama gindin bishiya kawai suna shan inuwa.
Babu aikin.
Saboda an kwashe musu aikin, an ba wayanda aka ga dama suna yin aikin. Idan asibiti ta lalace, ka ce ai haka nan ka sami, mun yadda haka, shi yasa muka zaɓe ka don kai muna maganin wannan matsalar. In ka shekara 3 kuma ka kasa muna maganin wannan matsalar, baka da dalilin da zaka sake dawowa ka ce mu ƙara baka dama ka koma a shekara 4. Ka yi iya yinka. Ban mantawa, na fara secondary school lokacin da mai girma tsohon gwamna Aliero yana bisa gwamna. Na gama lokacin da tsohon gwamna Sa'idu Nasamu yake saman gwamna. Makarantar da na yi, Nagari College, daga cikin makarantar mu in kai ihu gidan mai girma gwamna, gwamna na yanzu, ana jinka. A wannan lokacin wutan NEPA ma bata tsayu ba, amma na san a makarantar mu akwai injin katafila wanda duk da daddare in za mu je karatun dare ana sa mai janarita, ana sa mai a janarita, ana tadawa, muna ganin haske, mu je mai prep na dare. Na san da lokacin da Sa'idu Nasamu yana gwamna, a abincin da ake ba 'yan makaranta ana sa mana kaji da ƙwayaƙwai har da fruit da shayi da biredi. Yau Nagari College ɗin nan da nake gaya maka da ke take makwataka da gidan mai girma gwamna, Babu aji guda a hadin wanda yake da kwan wutar lantarki da yara ke zuwa da daddare su yi karatu.
Zuwa yanzu da ake wannan hira?
Yanzu haka da nake wannan maganar, idan ka je da daddare za ka samu yara a ƙasan wutar lantarkin solar street light wanda wani mai kishi ya kawo guda ɗaya, ita ake zagayewa da daddare suna karatu. Ba a san illar da wannan wutar za ta iya kama idanunsu ba. Idan ka ga abincin da ake ba yaran da ke makarantar nan, karen da kake kiwo gidanka baka bashi. Amma an ce gwamnatin malaman makaranta ce, kuma wannan gwamnatin ta kawo free education. A ina a haka gwamnatin? Ko da Atiku Bagudu yake bisa mulki, ni na ci gajiyar JAMB ɗin da gwamna Atiku Bagudu ya kawo. Amma yau da muke magana a jihar Kebbi, idan baka iya biya ma ɗanka kuɗin jarabawan NECO.
Amma honorable, wannan baka ganin cewa za a ci adawa ne kake wata?
Amma adawa gaskiya ce, kuma wannan abin da muka yi ba sharri ba ne. Idan sharri ne, a kai mu kotu. Yau a jihar Kebbi gwamnati ba ta iya biya ma ɗan ɗalibinta kuɗin NECO. Da kuma duk da ko wa'annan maƙudan kuɗaɗen da muka samu a jihar Kebbi saboda cire subsidy, na faɗa a shekarar 2025 local government a Kebbi, a kuɗin PAC kaɗai, allocation da gwamnatin tarayya ke badawa, wasu local government ɗinmu suna, in ka haɗa jimillar kuɗi, suna an biliyan 5, biliyan 6, biliyan 7, biliyan fa miliyan 1000 kenan.
A duk wata?
In ka haɗe, babu wata a hadun da local government ba ta yi an san naira miliyan 500 wata hiye. Amma local government kaɗai ma ba ta iya shaidawa, balle kuma jiha. Wayannan maganganun da in ka zo ka fito ka ce kana gwamna ka yi aiki, ba kai ba ne za ka ce ka yi aiki a san ka yi aiki. Talakan da ke amfana da aikin ka shi zai ga aikin nan da idon shi ya amfane shi, sannan ya ce an yi aiki. In ka ce ka yi kaza saboda 'yan rediyo su ɗauka ko 'yan TV, akwai fa talakawa a Tarasa suna ganin abin da ka ce ka yi musu ya kawo gare su. Akwai talakawa a unguwan Darba misali, akwai talakawa a Yamama, akwai talakawa a Maga, akwai talakawa a ƙauyukan Bagudo da Ka'oje, waɗanda su ne za su fito su ce wannan gwamnatin ta taimake mu ko bata taimake mu ba.
To ai amma an jiyo shi yana a cikin jawaban mai girma gwamna yana cewa shi Cika Malami bai taimake shi ba.
Bai taimaki ba?
Bai taimaki shi gwamna ba wajen misali in akwai wani abu na a tsakanin su, wataƙila bai taimake shi ba ko lokacin da yake minista ma.
To aini ban san wace magana zan yi da ba, don ni na san gabana mai girma gwamna ya taɓa cewa Abakar Malami ya taimake shi. So yanzu kuma na ji magana biyu, ni yanzu ban san wadda zan ɗauka ba, amma dai ta farko ita atta malam ko, to zan aiki da waccan da ya ta farko wadda ya ce Abubakar Malami ya taimake shi, har yake bugun gaba yake cewa akwai kuma mai gida, wato Abubakar Malami. Zaben da ya gabata, ai jam'iyyar APC a mataki na zaɓen shugabannin ƙasa da 'yan majalisar tarayya an faɗi. Cikin 'yan majalisar tarayya National Assembly guda takwas, huɗu suka ci, duka sanatocinsu guda uku suka faɗi, har da shi mai girma gwamna da ke saman gado a lokacin, Atiku Bagudu. Daren zaɓe Abubakar Malami bai kwana gidan shi ba, kuma shi mai girma gwamna ya sani. Tun daga Yawuri, Shanga, Koko, Bagudo, Ka'oje, ya dawo Ɗakin Gari, ya dawo Kamba, duka wa'annan local government ɗin na yanki gefe guda, haka Abakar Malami ya zagaye su cikin dare da abin shi da maganar shi da alfarmar shi, ya neman ma mai girma gwamna alfarma, al'ummar jihar Kebbi suka zaɓe shi. To idan yau wata magana ta fito saboda Abakar Malami ya nuna sha'awar shi ta ya fito ya takarar gwamna, to bai kamata kuma a ce abubuwan da ya na alkhairi ba a ƙoƙarin a ruguje su saboda a shafa mishi fenti ga al'umma. Wannan ba dattako ba ne, wannan kuma ba hali ba ne na shugabanni. Eh, mun yadda in ka ce ma Abakar Malami ya ƙi ba kowa ko sisi ne, ai kuɗin shi ne. Kai da dukiya al'umma ke hannunka kake ba waɗanda ka ga dama fa, shi kuma adalci ne?
Shi ma ka sani ko daga dukiyarsa ce?
A'a, ba gaskiya ba ne, saboda mun san ko da ya hau abubuwan da yanzu yake takama da su bai da su, kuma nawa ne albashin shi? Kuma ya fito da bakin shi ya ce za su ba mutanen da suka zaɓe su, wanda ba su zaɓe mu ba su jira har in lokacin da nasu ya zo su yi musu. Wannan ba adalci ba ne. Daga ran da ka zama gwamna, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba keɓance, duka alhakin nauyinsu ya hau saman kansu. Idan ka sai takin zamani za ka raba To da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, da dukiyarsu aka siya, don haka a basu.
Na'am. To idan na fahimce ka, Honorable, kana so ka ce a cikin shekara 3 nan babu abin da Dr. Nasiru Idris ya cikin jihar Kebbi?
Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Ta yaya?
A maƙudan kuɗaɗen da jihar Kebbi ta samu, a ce har yanzu irin wannan makarantar da na gaya ma, na baka labarin ta, ta Nagari College da ke cikin ƙwarai birnin Kebbi, kuma na makarantar da ke da tasiri wadda aka yi ta a shekara 1914, wadda manya-manyan mutanenmu nan makarantar suka yi karatu, a ce yau ta nakashi. Yaya za a yi ka kalli makarantun da ke cikin local government, da ke cikin ƙauyuka, wasu makarantu da ke nesa da babban birnin jiha? Yau ka je asibiti da ke cikin babban birnin jiha, wannan ina tura ƙalubale, CT scan da ake idan matsala ta samu a kai ake scanning, a duk asibitin jihar Kebbi mallakin gwamnatin jiha babu inda muke da CT scan ko guda ɗaya.
Har zuwa yanzu?
Har yanzu. MRI, babu asibiti guda a hadun mamallakin gwamnatin jihar Kebbi wadda take da.
Ba ka ganin watakila akwai, kai ne baka sani ba?
Babu. Idan akwai a nuna muna. Kai, asibitocinmu da dama wanda ke cikin babban birnin jiha, idan ka ɗauki mutum a wheelchair sai ya jira wani ya sauka sannan a ɗora shi. As basic as wheelchair ko gadon da ake ɗauko mutane daga ɗakin tiyata, sai ka jira. Yau 'yan jarida su yi zagaye asibitocinmu da ke jihar Kebbi su ga cewa waɗannan instrument da ake awon shuga da hawan jini, wanda shine first vitals da ake fara yama mara lafiya in ya zo asibiti, babu su. Wani lokacin sai nurses sun kawo nasu waɗanda suka siya da kuɗinsu, ƙilan su yi ma mutane a ɗan samu wani abu a basu. Mai girma gwamna ya fito ya magana cewa an nuna wani asibiti wai daga Katsina yake, amma an alakanta shi da jihar Kebbi. To na Bunza da muka nuna mai, shi ma daga Katsina aka ɗauko shi. Lokacin da ya je Katsina, Bunza, ya diba asibitin nan da muka ma yi ta magana akai, zagin mu akai, amma da magana ta yawa ya je sai ya ce bai san halin da wannan asibitin take ciki ba, sai da aka yi magana. Daga ran da ya ga wannan magana, inda gaskiya ake gwamnati, da kwamishinan shi na lafiya da advisor shi na lafiya, duk sai ya kore su daga saman kujera. A ce ya shekara 2 bai san halin da asibiti take ciki ba. Ita ma ta Katsina ce wadda aka gani akan giwa wadda ta lalace, ita ma ta Katsina ce. Fatilami da take ambaliya cikin ruwa, mutane mata da ke haihuwa suna naƙuda suke cikin halin bala'i a wannan asibiti, ita ma ta jihar Katsina ce. Amma tun da waccan ya ce ta jihar Katsina ce, muna son mai girma gwamnan Katsina, Malam Dikko Umar Radda, shi ya ga asibiti shi ta yi wannan lalacewar da har gwamnan Kebbi yake cewa asibitin Katsina ce. Ai dan muka kira muka ce kaza ya lalace, gyara muke so. In baka iya gyarawa, ka jaye wanda muka yi amanna yana iyawa ya taho ya gyara. Wannan shine kawai.
Idan na fahimce ka, ko 'yan adawa ba ku gamsu da yadda ake gudanar da mulki a
Ba 'yan adawa ba, 'yan al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya ba su gamsu da wannan gwamnatin ba. Duk yadda muke ganin lalacin gwamnatocin baya, wallahi sun fi wannan dama, saboda ana aiki. Wa'yancan ma sun yi aikin ko sun yi gwamnatin babu kuɗi. Yanzu an ɗeba tallafin mai, kuɗi na shigowa, tallafi na shigowa, amma ana ɗaukar dukiya al'umma a ɗauki mutum guda da ake da ra'ayi a ce na baka miliyan 30, na baka miliyan 50, na baka mota. Ba shi muke bukata ba. Hanyoyi muke bukata, asibiti muke bukata. Kuma asibiti fa, ba da lafiya ba fentin asibiti ba ne, magani shine lafiya. Ba da ilimi ba fentin makaranta ba ne. Ba da karatu, ingantaccen karatu, ingantaccen ilimi, welfare ɗin malamai, abincin da yara za su kwantar da hankalinsu su yi karatu, infrastructures da ke cikin makaranta. In ce maka yau boarding school ba ta da gulob guda a ajujuwan su waɗanda suke karatu saboda babu wuta, to wani ilimi ka bada? Wanda bai iya biya ma ɗaliban shi, talakawan shi kuɗin jarabawan NECO, yana cewa bai da, amma muna ganin ana ɗaukar kuɗin nan ana wa mutane auren gata. A ƙaranci sai ka biya sadakin nan 200,000. Mutum nawa za ka biya ma kuɗin NECO da wannan sadaki? Wanda ya gaza ya biya ma kanshi sadakin 200 ya aure, shine za ka ɗaura ma aure, ya ciyar da matar ta ina? Ai mu daina yaudarar kanmu. Sannan ka ce ka ɗauki dukiya al'umma ka biya ma wasu kujerun hajji, ai.
Ai kana gina mahajjatan kafin ka biya musu kuɗin zuwa hajji. Ai a addinance zuwa hajji ai ba wajibi ba ne ga kowa, sai wanda Allah ya ba iko, wanda yake da halin zuwa. To ka gina al'umman nan, ka ba su lafiyar da ma in sun yi rashin lafiya suna iya zuwa asibiti har su ji ƙarfin da za su je wani waje. Ana wato ana son a yi amfani da lalura addini saboda a hana mutanen mu su yi magana, sai a ce an yi kaza, an ba addini, saboda issue ɗin addini sensitive, mutane ba su son a ce in kai ka taɓa. Amma wa ya ce dole sai ka biya mu wani kuɗin aikin hajji? Talakawanka na cikin halin ko kaka na kai. Ma'aikatunka, malaman ma'aikatunka na jiha ba su da welfare, ba su ko da kuɗin hutu. Malamanka, yan uwanka da suka zaɓe ka, suka yi pushing ɗinka aka zaɓe ka, a shekara 3 ka juyo ka ce wai malaman firamare kai baka ko san su ba su an san minimum wage ba. Malamanka da su suka tallata ka suka zaɓe ka, ka ce ka shekara 3 wai kai baka ko san halin da suke ciki ba. Kuma mun yi ta magana cewa wasu ma 10,000 suka ansa albashi, ana ce mana ƙarya ne. Amma sai yanzu ka shekara 3 ka ce wai baka ko san kai haka albashin su yake ba, don haka kayi kwamiti a bincika. To wanda ya gaza ya ma abokan aikin shi, su waye zai yi ma? Babu inganta noma, babu tsaro. Kullum muna magana rashin tsaron nan, ana ganin kamar muna siyasantar da rashin tsaro saboda mun yi magana.
Duk da irin magudan kuɗi da ake fitarwa da babura da motoci da muke gani.
Kwarai da gaske. To ina suke? Babu mazaɓa guda a jihar Kebbi. Muna da mazaɓa 225. Ba ka iya zuwa cikin kashi 50 na mazaɓun nan ka ga mota Hilux wadda gwamnati yanda suke cewa sun kashe kuɗi sun sai motoci an ba mutane. Ka tai mazaɓa guda ka wasu local government ma ta batun mazaɓa, wasu local government da dama motocin da jami'an tsaron suke aiki wani mai babur yana tsere su. To ina kuɗin ke zuwa? Idan kuma an ce mana a'a, mun siyasantar da tsaro, to don Allah muna roƙo a magance matsalar tsaron nan sai a siyasantar. Mu mun yadda su su ce mun gyara, yau an daina zuwa Zuru, an daina zuwa Sakaba, an ɗana da kai ba can ba. Yau babban birnin jiha, Birnin Kebbi, duk wanda a Birnin Kebbi bai kwanciya da idanun shi cikin kwanciyar hankali saboda ya san koyaushe ana iya ɗaukar shi. Ba an ɗauki mataimakin kakakin majalisa ba? Ga alƙalai nan ana ɗauka, ga ciyamomin jam'iyyar APC nan, ga manyan mutane nan, ga abubuwan ma suna ta lalacewa, kuma kullum ana cewa ai nayi nayi. To in kayi abin da kai ya gaza biya, sai ka yi haƙuri, ƙilan ƙwarewarka ta abbata kai kai abin da ya kamata a ce an yi ba. Don shi sa dan yan mutane suka ce yan koyo, yan koyon ne, mun yadda su bari waɗanda ake ganin hannunsu ya gwane gaskiya da nan su zo su ansa.
Da duk da wannan, a gefe guda kuma a cikin jam'iyyar ku ta ADC ita ma ba za a rasa rikicin cikin gida ba, wadda wasu 'ya'yan jam'iyyun kamar akwai abin da ake musu wanda yake fusata suke iya fita. Me za ka yi caka?
Shiga jam'iyya da fita jam'iyya, wannan sunna ce ta duka jam'iyyu. Gwamnati mai ci ta rasa ɗan sanata mai ci. Gwamnatin nan mai ci ta rasa ɗan majalisar tarayya mai ci. Gwamnatin nan ta rasa ɗan majalisar jiha mai ci. Gwamnatin nan mutane sun aje mata advisors ɗin da ta basu sun fita. Balle kuma mu da adawa, mu da ma bamu da abin da zamu ba mutane. So mutane na shiga jam'iyyu saboda dalilai nasu. Wani ya shiga saboda ya kama a ceto talakawa, wani ya shiga saboda nashi biyan buƙata, wani ya shiga saboda yana son ya takara, wani ya shiga saboda yana son wani da yake ma siyasa ya zama ne yana nan. To kowa da dalilin da yake sa ya shiga, kuma kowa da dalilin da yake sa ya fita. Amma dai mu kamar yadda muka faɗa, jam'iyyar mu ita ce Abubakar Malami, jam'iyyar mu ita ce General Aminu Bande, jam'iyyar mu ita ce Ibrahim Ciroman Kabi, jam'iyyar mu ita ce Sanata Garba Musa Mai Doki, jam'iyyar mu ita ce ɗimbin matasan nan da aka ba damar tikitin su tsaya su yi takara a jam'iyyar ADC, saboda muna son mu haɗu dukan mu tare a ceto jihar Kebbi daga cikin ƙangin nan da take ciki, daga cikin wannan lalace. Sannan idan aka buɗe baki aka ce ai mun zo mun isko Kebbi cikin mawuyacin hali, ba Malami ake gorantawa ba.
To ake
Da Sanata Abubakar Atiku Bagudu ake, saboda hannun shi aka anshi mulki. Da His Excellency Gwamna Sa'idu Nasamu ake, da Sanata Muhammad Adamu Aliero ake, su da suka mulki Kebbi Kuma 'yan jam'iyyar su ne.
kafin ya zo.
Don haka idan gwamnati ko mukarraban gwamnati suka ce a ai mun zo mun iske jihar Kebbi cikin wani mawuyacin hali, to ai Ku ci kanku, ba da mu ake ba. Mai girma gwamna yana so ya aika sako kenan ga minista budget Atiku Bagudu cewa ko da na anshi jihar Kebbi kayi dubu dubu da ita, shi yasa ma ni kasa kama zaren da zan gyaranta. Ba da Abubakar Malami ake ba. Abubakar Malami duk abin da ya ma jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi a lokacin da yake minista da yanzu ma da yake yi, yayi ne a babi na jin kai, na ganin dama, na sha'awa, ba don akwai haƙƙi ba. In ka ce Abubakar Malami lokacin da yana minista akwai matsalar tsaro a jihar Kebbi, ai ba Abubakar Malami ministan shari'a ne.
Ba ministan tsaro ba.
Ai ba ministan tsaro ba ne, kuma ministan tsaro ai bai ma kai gwamna ba, saboda gwamna shine chief security officer na jihar shi. So baka ɗaukar in gidan makocinka yana yoyon ruwa, ai ba a zuwa gidanka a ce maka misa ka bar gidan makocinka yana yoyon ruwa. Abinda Abubakar Malami ke iya yi daga ofisin shi na kira ga masu relevant security agencies, na yin dokar da za ta ba wa'annan security agencies din daman ma su yi aiki daidai gwargwado, ya yi. Idan ba mu yaba wa Abubakar Malami ba, ba mu zagin shi. Amma idan so ake a san cewa Abubakar Malami na iya kawo maganin matsalar tsaro, ko idan so ake a ga yana iya kawo matsalar yunwa, ko lalacewar ilimi, ko asibitoci, ko hanyoyi, ko kuɗin shiga, investment opportunities, to Malami Abubakar zaɓen shi za a yi gwamnan jihar Kebbi, ba goranta mai za a yi ba dan yana ministan shari'a. Abin da ya a Ministry of Justice cikin shekara 8, ba ni na faɗa ba, mai girma gwamna kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ya ce ba a taɓa minista a jihar Kebbi ba wanda ya ƙoƙarin Abubakar Malami. Kuma ni na yarda da maganar shi saboda uba ne kuma shugaba ne, kuma kila ya fi ni sanin shi.
To baya ga waɗannan, ma iya cewa kuma an ba wa matasa dama a cikin jam'iyyar taku?
Kwarai da gaske. Matasa lokacin da ana sabuwar tafiya sun fito sun ba da gudunmuwa. Ba za ka rasa ƙorafe-ƙorafen cewa wa'annan ba a yi musu ba daidai ba, ita ce ta biɗa. Kuma ba wai wane ba. In muna maganar matashi, muna maganar matasa da ke cikin shekarun matasa. Jam'iyyar ADC tana da dokar cewa a cikin 'yan takarkaru ko a cikin mukaman da za a raba, kashi 20 akalla sai sun zama matasa. Yau jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, bisa ga jagorancin wa'annan shugabannin namu, su Abubakar Malami, su Janar Aminu Bande, su Ibrahim Mera, su Wamban Koko, su Giwa da makamantansu, da gudunmuwar da muka ba da, an daidai gwargwado an saka wa matasa. Ba magana kashi 20 muke ba yau a jihar Kebbi, muna magana fiye da kashi 50 na 'yan takarkarinmu matasa ne. Muna da kujerun majalisar jiha kusan 24, constituency 24. Muna da yau matasa da aka ba ticket kusan mutum 10 sha wani abu. Jam'iyyar APC mai ci har yanzu ba ta iya bugun gaba ta ce ga mutane biyar waɗanda ta ba ticket waɗanda suke matasa ne. A House of Reps muna da akalla mutum biyu cikin takwas. Ko Wamban Koko da ya kwana biyu baka ce mai tsoho ne, saboda wanda jam'iyyar APC ta ba ya girmai. So ko muna ko ganin cewa an yi mana a committees committees da ake sawa a jam'iyya da ake ba matasa. Yau a jihar Kebbi matashi ni ne shugaban matasa, kuma jam'iyyar nan ma mai ci saboda ni ta kwaikwaya har ta ba matashi. Shekarun da suka biyo baya, wanda yake shugaban matasa 'ya'yan shi sa'annina ne, tare muka makaranta da su.
Kuma shine shugaban matasa?
Kwarai da gaske. So kaga an ba matasa dama kuma ana kan badawa, kuma alkawarin da Abubakar Malami yana nan ana cika su. Kuma da yadda Allah, idan ADC a ƙarƙashin Abubakar Malami ta kafa gwamnati a 2027, matasa za su shigo a yi gwamnati da su. Ba wai a tara musu wa'annan appointment din ba na SA, wani ma bai ko ganin gwamna, kawai tashi rabani da kuka, an baka ofa, ni ne SSA ɗin gwamna 60,000. Ba shi muke so ba. Mu iya kallon yau matasa an ba su ragama karamar hukuma, mu ga matasanmu an ba su ragama kwamishinoni, mu ga matasanmu an ba su agencies, suna jagorantar su, suna yin tunani da kaifin tunaninsu na samartaka, suna kawo ma jihar Kebbi ci gaba.
Na'am. To baya ga waɗannan, ya za mu iya bayyana kalli irin karɓuwar ita jam'iyyar ta ADC Duk da waɗannan abubuwa da suke ta faruwa na shari'o'i da suke gaban shi Abubakar Malami da turka-turka da ake ta yi, shin a iya cewa an samu saukar wato farin jininsa ko kuma tauraruwarsa, a iya cewa ta koma baya?
Ai in ka ce Abubakar Malami, ka ce ADC. Daman su waye suka haifi coalition din sa? Abubakar Malami ne. Kuma shekara 2 kohi ana wannan abun, gwamnatin da ke da bisa mulki, wadda take da gwamna da mataimakin gwamna da sanatoci da 'yan majalisar tarayya da na jiha da kwamishinoni da advisors da appointees da 'yan kwangila, amma a ce mutum guda ya hana ku bacci saboda al'umma. Lokacin da ake ta wannan bita da kullun, har aka yi aka gama, aka kasa samun inda za a makala a ce Abubakar Malami ga kuɗin nan na Ministry of Justice shekara 8, ga mun ga ka ɗauki kwandala. Aka yi shari, aka yi ƙazafi, aka yi ƙage, aka yi sponsoring mutane su yi waƙoƙin cin zarafi ga iyayen Abubakar Malami, ga Abubakar Malami. Idan suka yi waƙa ta ɓatanci a basu dukiya. Duk sai ya zama taki ya ba Abubakar Malami ya ban yadda al'umma ke son shi, suke son wannan jam'iyyar, shi sa take ta ƙara bunƙasa. To mu ba sai 2027 ba, ko gobe idan INEC ta ga dama ta fito ta ce a zo a yi zaɓe.
Kun shirya?
Mun shirya, ba mu da haufi. Kuma da yadda Allah da izinin Allah, Abubakar Malami zai kada gwamnatin nan da ke ci. Wannan gwamnatin bata kai mana komai ba, bata ceci jihar Kebbi ba, bata ceci al'ummar jihar Kebbi ba. Kuma Abubakar Malami ne da so General Aminu Banda muke ganin sun fi zama qualified su mulki jihar Kebbi. Kuma za mu kawo su da yadda Allah, kuma za a ga ci gaba da bambancin da za su kawo cikin ƙanƙanin lokaci. Campaigns ɗin da ake duk ba su yin komi. Yau in ka sa an zagi Abubakar Malami, ya kai a zage shi ne. Yau in ka sa an zagi mahaifin Abubakar Malami, mahaifin Abubakar Malami ya kai a zage shi ne. Amma in ka sa aka zagi uban wani, ka ɗauko darajar uban wannan da ka sa aka zaga ka ɗora shi bisa babin skeli da darajar naka uban, ka gani akwai rata ko babu. Kada malamin nan da aka sa mawaƙa suka zaga, shi wanda ya waƙan bai da uba wanda ya daraja Kadi Malami. Wanda suka biya kuɗin waƙa ba su da uba wanda ya daraja Kadi Malami. Kadi Malami gudunmuwa ya ba jihar Kebbi. Kadi ne na Shari'a Court of Appeal, har ya ritaya da ilimin addini da karantarwa duk yayi. So don wani ɗan nanaye ya zage shi, kuma mu in muka diba sunan mahaifin shi ba mu ga wanda ya daraja Abubakar Malami, Kadi Malami ba, babu komi. Ai Bahaushe ya ce duk wanda adda ƙorama bakin garka tai dole ne ya haƙuri da kukan kwaɗi. Abubakar Malami, kai haƙuri da kukan kwaɗin nan da ka yi. Ai ba ka biyo wa ka ji suna kuka ka kama musu. Shi sa ba mu zagin kowa, ba wai don ba mu iya ba, riga ce da muna iya ratayawa, amma dai ba mu yi. Abin da muke iyawa shine za mu ce Abubakar Malami ga abin da ya lokacin da yana minista, ga abin da zai iya mutane. Kai ka taho ka nuna mana abin da kai ba ka zo a midiya ba, ko a ɗauko 'yan fim da ba 'yan Kebbi ba ma, ko wasu 'yan baranda ko wasu sojojin baka su hau suna cewa kaza, wanda kuma on ground in ka zo baka iya nuna shi.
Na'am. To a gurguje kafin nan lokaci yana ta hararo mu, bari mu kalli batun menene ra'ayinka kan dambarwar ita jam'iyyar ku ta ADC, wanda kusan akwai ta tarabu gida biyu, akwai ɓangaren Nafi'u Bala.
Ya sharban ka ji maganar Nafi'u.
To.
Tun yaushe?
Amma
Dama mutane ne da aka yi hayar su saboda ana jin tsoron ADC, ana son sai an kashe demokaradiyya da ƙarfi da yaji. Su Waziri, His Excellency, su Amaechi na amanar Daura, su Abubakar Malami, su Malam Nasir El Rufa'i da makamantan su, Kashim Imam, suka haɗu suka ce ba ku isa ba. Najeriya ai ba ta mutum guda ba ce. A yi creating nan, a je nan kotu, a yi kaza, a yi kaza. Amma yau shiru. Nafi'un dama amfani ake da shi, ana tunanin kai in ka yadda cewa ka yi wa mutane aiki, to kwancin ka ma za ka yi ko kamfen baka zuwa. Mutane ai sun san ka musu. Ai yau idan ka fito ka shelanta ka ce gidan Kaftan TV ana rabon kosai, waɗanda ka san kosan nan sun san kana raba shi ko baka raba shi, kuma suna tahowa. In baka raba, sun san wahalar banza za su. To idan ka ce na ba da ilimi, waɗanda ka gaya maka ba da ilimi suna Iyaye suna biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta, sun san cewa ka ba 'ya'yansu ilimi kyauta ko har yanzu ke ɗaukan nauyin ilimin nan. Idan ka ce ka ba da magani, muna zuwa asibiti, mun san nawa ake cajin mu, mun san ina muke iya zuwa mu ne mu samu lafiya, mu samu magani. Idan ka ce ka ba da, ka inganta harkar noma, al'ummar da ke zuwa daji sun san cewa ka inganta musu harkar noma ko ba ka inganta musu ba. Rabon taki mudu 2 a rumfar zaɓe ga ɗan jam'iyya ba taimakon gwamnati ba, ba taimakon noma ba ne. Musamman jihar Kebbi da ke wannan abun, a ce an kashe kaza, ai su aka ba takin, kuma ya ka ba su takin? Muna da KARDA. Duk ɗan jihar Kebbi ya san ma'aikata ce wadda ke tattalin ƙoƙari wajen bunƙasa harkar noma. Yau a je KARDA a gaya take ciki. Ko daraktan da ke KARDA bai san yadda ake inganta noma ba yanzu, saboda ba a yi da su. Akwai Cascom, supply company ne na agricultural equipment, waɗanda shekarun baya su ne ke gaba-gaba waɗannan agencies ɗin wajen taimakon gona. Yau cikinsu ba ka kawo taki ko magani ko iri ko katafilar da za a ma ya haya da ita ko maganin feshi, ba su ko san yadda ake yin wa'annan abubuwan ba. Sai dai a amfani da wa'annan, saboda undocumented abubuwa ne da baka iya cewa ka in na ce na kashe kaza, na kashe kaza, kuma ba a san wanda aka raba musu ba. Amma in ana son a taimaki noma, an san yadda za a taimaki noma, a ba manoman. Ai ba da hannu aka noma ba yanzu. Mun ga mai gwamnan Niger, duk da ɗan jam'iyyar APC ne, mun ga kayan mashinan da ya kawo wanda ake taimakon gona da su. Yau jihar Kebbi a nuna mana irin wa'annan makamantan abin wa'anda ake yi. Ko da wannan gwamnatin ta hau, gidajen shinkafa da ƙanana da manya waɗanda ke jihar Kebbi, in aka baka ƙidaya su, an baka aiki. Matasa sun shiga sana'ar harkar faɗi. Yau an nakasa matasan nan, an ruguza su, kamfaninnukan nan ba su thriving.
To a ƙarshe menene saƙonka?
Mu matasa, kan mu yadda wasu su zo su saida mana future ɗinmu. Wani shugaban da nauyi ya rataya bisa kan shi yana cewa kai ba kai ra'ayina ba zan mawa ne shi da ya ra'ayina, babu adalci tun daga nan. Sannan yau mutum ya magana, gobe ya warware ta. Ka san cewa ko zama da kai ya ma rantsuwar cewa zan baka ilimi kyauta, ka san gobe na iya canza maganan nan. Wallahi ba mu da mai son mu wanda ke iya kawo mana ci gaba da ya wuce jam'iyyar ADC. Abakar Malami, senior advocate a fannin shari'a, wanda ya yi minista shekara 8, ya kai koli a career ɗin shi. Ya yi, mun gani, mun san me ya yi. Kadimiya, Kadi Malami Foundation, duk mun san me suka yi na jin kai, daga abin da ya danganci aiki, tallafin abincin Ramadan, rijiyoyin burtsatse, ƙungiyoyin matan shi da yawa. General Aminu Bandi, ɗan takarar sanata, retired general ne, ya kai koli a gidan soja kuma MNI. Mun san gudunmawar da zai iya badawa a Kebbi, gefen Kebbi ta tsakiya a majalisa. Wayannan da muka ba dama suka yi shekara 10 sun mai da abin kamar gado, mu mai da su gida. Ibrahim Ciroman Kabi ya kai kololuwa aikin custom, mun san gudunmuwar da yake iya badawa kuma ya ba da a lokacin da yana nan. Jam'iyyar ADC shirye take a yi mu'amala da mu matasa a canza muna wannan baragulbin shugabancin da aka yi muna, wanda bai haifan mana da ɗa mai idanu. Kuma ba da baki ba kaɗai, sai mun fito mun yi katin zaɓe in ba mu da, in muna da mu adana mu ɓoye, ranar zaɓe mu fito mu kaɗa ma jam'iyyar su Abubakar Malami ƙuri'anmu, mu hake ƙuri'anmu, mu raka akwatin zaɓenmu inda ake ƙidayawa, mu tabbatar cewa jam'iyyar ADC babu hanyar da aka ba aka yi mata maguɗi, aka yi mata ingiza mai kan tulu. Bakar Malami ya ɗauki jajirtaccen mataimaki, Dr. Musa Zagi Madakin Kabi, wanda ya yi ƙololuwa a aikin shi DPR NNPC, mutanen da ke Argungu, musamman hanyar taimakon marasa lafiya, sun san gudunmuwar da yake iya badawa. Amma wasu hayan suna nan sai sun yi gaba sun yi baya, sun ma ka samun mataimakin da ka iya gogawa da shi. A fito babu ji, babu gani, babu karaya, babu zagin kowa.
Na to muna godiya da amsar wannan gaita da kai. Masu kallon mu duka duka anan zamu da sa'aya cikin shirin, sai kuma mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, shirin siyasar mu shirin da ke ba yan da yan siyasa da masu lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su. Haka nan shirin, kamar yadda kuka ji, duk wanda ya zo nan ra'ayin sai yake bayyana, ba ra'ayinmu ne na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa ba. Ba ma goyon bayan ra'ayin wani dan siyasa ko kuma wata jam'iyya.
Kuma shirin nan na kowa da kowa ne, daga duk inda kake a faɗin duniya muna iya tattauna da kai matuƙar ka tuntube mu. Sunana Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin da kuma shirya shi, sai kuma bakon namu Honorable Muhammad Al-Amin, wadda yake shugaban matasan jam'iyyar ADC na jihar Kebbi. Tare da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.